الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شابكوي كوشاشي دقوة جمادى الآخر، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 30 ga watan 12 shekara 2023, inda muke gabatar da karatu a wannan masallaci, wannan markazi, wannan santa ta Al'imamu Ahmad da ke nan Sabuwar Kaduna, hayin Ɗan Bushiya, a inda mutane suka fi sanin shi da Sabon Gida, nan gidan ainihin wato Alhaji Hadi, inda muke karatu ranaku guda biyu. Juma'a jiya muna karanta littafin Sharhu Sunna na Al'imam Albarbahari, sai kuma Asabar yau muna karanta littafin Mawaƙifin Imaniya. Wannan shine majalisi na 11. Wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 28, a nan za mu ainihin wato a tashi, nan za mu ainihin wato tashi. Saboda haka a nan za mu tashi. Wanda suke da littafi a hannunsu su duba, za su ga inda za mu tashi a cikin wannan wato littafi. To shine malam yake cewa, in ba a manta ba, yana maganar ababen da suke tunkuɗa mutum da janyo shi zuwa ga san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda mun yi bayani muka ce shi san annabi reshe ne na san Allah subhanahu wa ta'ala, yayin da shi san Allah shine asali. So duk ko lokacin da Allah ke son wani abu, to ga duk mutumin da yake son kansa lafiya, dole ka so abin da Allah ke so. Babu saɓani ga mutanen kirki sun yarda cewa Allah Maɗaukakin sarki yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun kawo na farko ziyadatu mahabbatillahi, ƙaruwar san Allah, sanda duk san Allah ke ƙaruwa a zuciyarka za ka ji kana ƙara san manzon Allah. A ƙarƙashin wa'annan ne malamai suka ambaci asbab ɗin da ke sa wato kai kanka ka so Allah ɗin. Sannan abu na biyu da malamai suka kawo shine sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da karanta ɗabi'un annabi da sanin nasabarsa da kuma sanin ɗabi'unsa. Abu na uku shine karanta darajojin annabi da falalar da Allah yi masa sama da ta annabawa. Abu na huɗu wanda ke tunkuɗa mutum zuwa ga san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sanin tausayi da jin ƙai da manzon Allah yake da shi ga wannan al'ummar. To shine malam ya ce wa min ad-dawafi ila mazid mahabbatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga cikin abin da ke tunkuɗa mutum zuwa ga san annabi sallallahu alaihi wa sallama, qauluhu, faɗinsa cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah da mala'iku suna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ya ku wanda kuka yi imani ku yi salati ga manzon Allah, sannan ku ƙara neman masa daɗin tsira da aminci a gurin Allah. Qala Ibn Kathir: al-maqsud min hadhihi al-aya, al-imam Ibn Kasir ya ce manufa wannan ayar shine anna Allah subhanahu wa ta'ala akhbara ibadahu, Allah ya ba bayinsa labari bi manzilati abdihi, da matsayin bawansa, wa nabiyihi, da kuma matsayin annabinsa, indahu, a wajensa, fil mala'il a'ala, a cikin taron jama'ar da suke su ne mafi ɗaukaka, su ne mala'iku. Bi annahu yusni alaihi, cewa Allah yana yaban manzon Allah fil mala'il a'ala, a cikin jama'ar da take tafi kowace irin jama'a girma.
Inda mala'ika, a wajen mala'ikun da suke almuqarrabina, su ne ke kusa da Allah. Wa annal mala'ikata tusalli alaihi, sannan ita kanta mala'iku ɗin tana salati ga manzon Allah. Thumma amara ta'ala al'alam sufli, sannan Allah yayin da ya umarci duniyar sama cewa shi kansa yana yi, mala'iku na yi, to duniyar ƙasa ta mutane Allah sai ya umarce ta bis salati wa taslimi alaihi, cewa a yi wa manzon Allah salati da kuma neman masa ƙarin aminci a gurin Allah. Sai ya ce liyastami as-sana'u alaihi, domin cikakken yabo ya haɗu ga annabi, min ahalil alamaini, ga ma'abuta duniya guda biyu, al'alawi wa sufuli, duniyar sama da duniyar ƙasa. A sama ana yi wa manzon Allah salati, wa ke yi? Mala'iku. To a ƙasa a yi wa manzon Allah salati don ya zamanto duniyar sama ana wa annabi salati, duniyar ƙasa ana yi wa manzon Allah salati. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa wato walahul hamdu fis samawati wal ardi, godiya ta tabbata ga Allah sama da ƙasa, ta yadda idan mutanen ƙasa ma sun ƙi gode ma Allah, to na sama sa gode ma Allah. To dan cikakkiyar godiyar ta tabbata sai zamanto Allah subhanahu wata'ala shi yake da godiya sama da kuma ƙasa. To wannan kenan. Wannan ya zo cikin tafsirin Ibn Kasir, mujalladi na 3, shafi na 507. To shine malam sai ya ce wa ba'da wa ba'du wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya ce man salla alayya wahidatan, duk mutumin da iman salati ƙwaya ɗaya, sallallahu alaihi asharan, Allah zai masa salati guda 10. Wa ba'du, bayan wannan, fa hadhihi jumlatu dawafi, wannan jumla ne na abin da ke tunkuɗa mutum limazidin min mahabbatin nabi sallallahu alaihi wasallama, ga abin da zai saka da san annabi yana ƙaruwan maka. Min ha, daga ciki, ma huwa tiqadi khabari, akwai abin da wato ƙudirce shi mutum yake yi sannan labari ne, kama arifati sharafihi wa khulqihi wa nasabihi, kaman sanin darajar annabi da ɗabi'unsa da nasabarsa, wa mazidi shafaqatihi, da ƙaruwar tausayin da annabi yake da shi, wa hirsihi, da kwaɗayinsa, ala hidayati ummatihi, akan yana so al'ummarsa ta shirya. Shine bambancin wasu masu karantarwa a yanzu da annabi. Shi annabi duk yadda al'amura suka zama, ba za ka yi masa abu ba ya haɗa da na Allah da nashi don ya huta haushi. Wani kuma yanzu in yana da mumbari, in ka mai abu, to sai ya zo sai ya shiga rigar Allah da sunan addini yake kariya, kuma ƙarya yake yi. Rigima ce ta haɗa su da wani, shi wancan bai da mumbari, shi kuma yana da mumbari. To bari ya amfani da nashi mumbarin ya ci mutuncinsa da rigar cewa addini yake karewa. Ana yin haka. Abinda manzon Allah kuma bai taɓa yi ba kenan, bai haɗa wato abin da ya shafi nashi abin da na Allah. Kuma duk lokacin da ka yi ƙoƙari wajen yin aiki ka haɗa na Allah da na wani, billahi lazi, duk yadda tafiya ta yi tafiya, sai Allah ya ware aikin ka daban, nashi daban. To shine sai yake cewa wa minha, daga ciki, ma huwa wato ilmiyun amali, akwai abin da yake na ilimi ne, na aiki ne, huwa sababul awwal wal akhir, shine sababi na farko na ƙarshe, a haɗa ilimi sannan da kuma aiki. Fal akhdhu bil asbab, ruqo da sababi, allati tusilu ila mahabbatillahi, wacce take kai mutum zuwa ga san Allah. Wa kadhalika itiqadu sharafihi, haka nan kudirce darajar manzon Allah, li ikhbarillahi, saboda Allah ya ba da labari bi salatihi, cewa yana wa annabi salati, wa salati mala'ikatihi, da kuma mala'iku suna wa annabi salati, wa amrihi bis salati wat taslimi alaihi, da yin umarni cewa a yi wa manzon Allah salati, wa kasarati salati alaihi, da kuma yawaitar salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama din. So shi yasa a majalisi irin wannan na karatu, dole ne duk inda ahli sunna suke su saba ma kansu, in kana guri za a yi karatu awa ɗaya, biyu, gwargwadon yadda za a kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a gurin, gwargwadon yadda za ka koya ma kanka ladabi cewa Yadda zan dinga yi wa manzon Allah salati gwargwadon yadda duk aka ambace shi. So za ka ga su 'yan ɗariƙu suna da ƙoƙari akan wannan, kuma majalisoshi da yawa na ahlus sunna za ka ga ana kiyaye wannan. So dubu in za a maimaita sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, za ka ga so dubu mutanen da ke gurin sun amsa wajen yi wa manzon Allah salati. So wannan yana daga cikin abin da ake so. Wa tauqirihi sallallahu alaihi wa sallama, da mutunta annabi, wattiba'i sunnatihi, da kuma bin sunnarsa, wa mahabbati da'ina ilaiha, da kuma san masu kira zuwa ga sunnar manzon Allah din, wal amilina biha, da kuma masu aiki da ita sunna din, min awamil mahabbatihi sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin ababen da suke kayan aiki ne na nuna ƙauna ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ce fa nas'alullah ta'ala an yuzidana hubban, Allah muke roƙo ya ƙara mana so li nabihi sallallahu alaihi wasallama, ga annabi, kama amanna bihi, kamar yadda muka yi imani da manzon Allah, walam narahu, ba mu gan shi ba. Wa Allah yufarriqa bainana wa bainahu, kada Allah ya raba tsakaninmu da manzon Allah, hatta yudkhilana mudkhalahu, har sai Allah ya shigar da mu inda zai shigar da manzon Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala imana wannan arzikin, Allah ya sa haka. To shine sai malam ya ce mawaqifun imaniya fi mahabbatin nabi sallallahu alaihi wasallama wa ta'azimi amrihi, matsayi na imani wajen san annabi da kuma girmama umarninsa. Mawqifun Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa nawmuhu fi firashin nabi lailatul hijra al-mubaraka, wato baccin da sayyidina Ali akan shimfidar manzon Allah daren da manzon Allah zai yi hijira. To sai malam mai littafi ya ce qala ibn Ishaq, yana san nufin wato sahibul magazi kenan, mai littafin sira Ibn Ishaq. To a wannan maganar da shi Ibn Ishaq ya kawo yake cewa fa'ata Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu izo Rasulullahi, ya samu manzon Allah, faƙali, sai ya ce la tabid hadhihi laila, kada kai bacci wannan daren, ala firashika allati tabitu alaihi, akan shimfiɗar kada kake kwana. Qala, sai ya ce falamma kanat atamatun min al-laila, lokacin da dare irin wajejen sallar isha'i ɗin nan, ijtama'u ala babihi yarsudunahu, suka taru a bakin ƙofar manzon Allah suna jiran shi, mata ya namu, yaushe annabi zai bacci, fa yusibuna alaihi, su zaburo su kai wa annabi farmaki. Falamma ra'a Rasulullahi makanahum, lokacin da annabi iga matsayin da suka ɗauka, qala li Ali bin Abi Talib, sai ya ce wa sayyidina Ali: nam ala firashi, kwanta akan shimfiɗata, wa tashajjabu burdi hadha al-khadrami al-akhdar, ka rufu da wannan mayafin wanda yake kore, wanda ƙira ne na wannan garin al-Khadrami, nisba ne zuwa ga wannan abu. Fanam fihi, to kai bacci a ciki, fa innahu lan yakhlus ilayka shay'un takrahu minhu, ba wani abu da zai same ka wanda kake kyamar isame ka. Wa kana Rasulullahi yanamu fi burdihi hada idza nama, to wannan mayafin shi annabi yake sawa ilallaba da shi idan zai bacci. To shine sai ya ce qala ibn Ishaq. Su wannan kissar da ake kawowa ta shahara da wasu kissoshi, ɗaya ƙarƙashin wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka, suratul Anfali, ɗaya kuma cikin suratul Yasin. To shi yasa da na tashi sai na zo da wannan Asiratun Nabawiyya ne da Abdulmalik bin Hisham, wanda ya rasu hijira 318. Tsakaninsa da al'imamu Tabari, al'imamu Tabari ya rasu hijira 310. Da aka ya al'imamu Tabari ya riga shi rasuwa da shekara 4. To al'imamu Tabari ya rubuta littafi Tarihul Umam wal Muluk. To mafi yawanci waɗanda suka shafi lamarin tarihi, kusan kaga sun yi ƙarni ɗaya kenan, sukan koma zuwa ga littafin al'imamu Ibn Jarir Tabari. Al'imamu Ibn Jarir Tabari da zai yi rubutu sai da ifaɗa ya ce Zai kawo haƙƙin shi ne kawai in ya kawo labari ya faɗa maka inda ya kawo. Kai kuma mai karatu ka je ka bincika ka gani ya tabbata ko bai tabbata ba. To su malamai a da a baya ba su ɗauka fa cewa al'umma za ta lalace ba, lalace wadda idan aka kawo abu da isnadi ba za su iya su je su bincika ba. Shi yasa yanzu ka ɗauko karatun Bukhari kasa, wannan isnadan da ake karantawa, haddasana fulanun akhbarani an ba'ani, duk hadisin da aka zo ka ce ba mutane to bari za a tsaya tarjama fulanun ɗin nan da kaji al-Imam Bukhari ya ce haddasana fulanun, to shine wane, an haife shi a guri kaza, yayi karatu gurin wane da wane, ga sau'in karatunsa, ga abin da malamai suka faɗa, mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne. To wani ana zuwa karatu sati ɗaya ga akan wannan kake bayani, zai ce duk ɓata lokaci kake. Abinda kawai yake gani shine wannan haddasana haddasana tsallake shi, je mai annabi ya ce shi abinda kawai yake so yi kenan, ba maganan wai haddasana kaɗa kana labari. To shi yasa za ku ga a littafi nan gurin da ya ce ƙalabun Ishaq, sai ce fa haddasani Yazid bin Ziyadin. To kun ga a ƙa'ida wannan nan da ya ce fa haddasani Yazid bin Ziyadin, a ƙa'idar malamai ɗalibi ana cewa haddasani Yazid bin Ziyadin ɗin nan ya kamata ya san waye shi, yaushe aka haife shi, a ina ya karatu, mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne, ana iya karɓar labarin shi ko ba za a iya karɓa. Yanzu a zamanance, zamanin aikin jarida, duk ɗan jaridan da izo social media iba mutane labari, da ya gama sai i faɗi hanyar da isamo labarin. To jama'ar mutanen gari da suka saurare shi ya sauƙaƙe muku, tunda ya ba da labari kuma ya faɗi ga hanyar da ya samo labarin, to ku je ku bincika ku gani labarin ya tabbata ko bai tabbata ba. In dama ya ce ni sharaɗi na zan kawo muku labari, abin da yake haƙƙina kawai in faɗi ga hanyar da na samo labarin, amma ku da kuke saurare ku je ku bincika, in ya tabbata shikenan, in bai tabbata ba shikenan. To da zaran ya zo ya kawo labari ya faɗi ga hanyar da ya kawo labarin, to wanda suke sauraren shi kaga shi ya riga ya sauke nauyin da ke kansa. To shi yasa haka matsalar hadisi take da matsalar tarihi. To nan gurin da ya ce fa haddasani Yazid bin Ziyad an Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, to wannan mutanen da ya kawo guda biyu, a ƙa'ida ɗalibin hadisi yanzu kana ce masa wa'annan Yazid bin Ziyad da Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, to ya san ko su waye, ya san cewa siƙa ne su ko ba siƙa ba ne. Amma shi yanzu wani yanzu ka tsaya ma ka mai tarihin, to wannan shine Yazid kwane ne, daga kawai ɓata lokaci kake. To kun ga daga nan ne sai ya kawo wannan tarihin cewa ƙala Ibn Ishaq. To Ibn Ishaq ɗin da ya ce ya faɗa shine mai wannan littafin nasira, shi ma mai wannan daga nan ya ɗauko. Al-Imam Ibn Kasir gashi na zo da littafin sa na tafsiri guda biyu wanda Al-Mustafa Al-Adawi ya masa takhriji wa'annan hadisan a cikin Suratul An'am, a wannan a cikin Suratul Anfal, wurare ainihin wato guda biyu da ya kawo wa'annan. Lokacin da ya kawo, ina so in fara daga gare shi cewa da ya kawo cewa ƙarƙashin waccan wata wasiya da ya magana, sai Ibnu Kasir ya ce wa dalilu ala sihhati ma qulna, dalilin ingancin abin da muka ruwaito muka faɗa, ma rawahu al-imamu Muhammad bin Ishaq bin Yasar sahibul Magazi. Sai Ibnu Kasir ya ce dalili shine abin da mai wannan littafin ruwaito. Sai yake cewa an Abdullahi bin Abi Najihin an Mujahidin an Ibn Abbasin qala, sai ya ce wa haddasani Kalbi. A wasu karatuttukan mu kwanan nan na ce ɗaliban karatu su je su bincika. Idan kana karanta musamman tafsiri, zaka ji ana yawan cewa al-Imamul Kalbi ya ce, amma al-Imamul Kalbi ɗin nan maturuki ne gurin malaman hadisi. In ya kawo magana sannan ana da tuhuma a kansa ta rafidanci wajen shi'anci. Saboda haka in ya kawo maganar da yake tana ƙarfafa biɗa sa, malamai sun yarda cewa ba a karɓa. To sannan sai ya ce an Bazan maula Ummu Hani an Ibn Abbasin, cewa sai ya kawo wannan kissar. To zan dawo kanta.
To bari mu karanto ta daga nan yadda take, sannan sai mu koma cikin wancan littafin na shi Ibnu Ishaq da ya kawo. Dalilin akwai abin da yasa nake so in kawo duka kissoshin guda biyu, ta wannan da kuma ta Suratu Yasin din, saboda su 'yan Shi'a wannan kissa tana ɗaya daga cikin ababen da suke ɗauka gurin zagin sai da na Abubakar. Saboda abin da ya tabbata cikin littafinsu Usulul Kafi, kun dai san Ƙur'ani da ya tashi faɗar annabi ya yi hijira cewa illa tansuruhu, idan ba ku taimaki manzan Allah ba, Allah sai ya ce faqad nasarahu Allah, Allah ya gama taimakon annabi. Idh akhrajahu alladhina kafaru saniyasnaini, lokacin da kafirai suka fitar da annabi, ba a ce annabi yana na ɗaya Abubakar yana biyu, sai aka ce saniyasnaini. Saboda me? Allah ya nuna maka cewa wajen daraja a al'ummar duk abin da zai zamanto annabi shine na ɗaya, to Abubakar shine na biyu. Shi yasa lokacin da annabi ya zama shine na ɗaya gurin hijira, wanda yake tafiye da shi na biyu a wajen hijira tare da annabi shine sai da na Abubakar. Shi yasa Allah ya ce sani yasnaini idu kuma fil gari, kaga lokacin da suke cikin kogo, idh yaqulu li sahibihi, sanda ya ce wa abokinsa. To sai su ce wai kalman sahib duk inda aka ambace ta aka ambaci wani annabi a muƙabilinta, to wai wannan sahib din ma ana nufin kafiri ne. To abinda suka ce wai sai da na Abubakar, wai annabi ya ɗauke shi ya yi hijira da shi ne saboda gudun in ya bar shi a Makka zai fatonawa annabi asiri. Sannan kuma wai ko da annabi Abubakar annabi ya ɗauke shi suka yi hijira, wai a lokacin yana da aƙidar cewa yana kallon annabi a matsayin ɗan sihiri ne. Wannan ita ce aƙidar sai na Abubakar. Wannan shine abin da yake rubuce a cikin littafinsu Usulul Kafi, kuma ruwaya ingantacciya a gurinsu. To in kuka lura a nan gurin da annabi da sai na Abakar da ya ba annabi, wayanda suka ba annabi da sai na Abakar, garin ƙoƙarin a kashe annabi ana iya kashe Abubakar ko ba iya kashe shi? To sai da na Ali a wannan ruwayar shi annabi ya ce masa ka kwanta, babu abin da zai same ka a ciki. Da wanda an riga an ba shi garantin ba abin da zai same shi, da wanda ya fita shi yana iya mutuwa, yanzu wa yake cikin haɗari? Wanda zai yi me kenan? Idan da a ce falala ce za a tabbatar, falalar wa ya kamata a fara tabbatarwa farko? Ta Abubakar ko ta Sayyidinawa? Ta Sayyidina Ali. To da wannan yana daga cikin dalilan da suke kafa hujja da shi cewa ai Sayyidina Ali shi ya kamata ya zama gaban kowa cikin wannan al'ummar, hatta Abubakar din. To shi yasa a nan gurin shi Ibnu Ishaq din, a yi haƙuri ina so zan karanto yadda abin yake a cikin wannan a mujalladinsa na 1 yake faɗa cewa wa aqama Rasulullahi bi Makkata, manzon Allah ya zauna a Makka ba da ashabihi min al-muhajirina, bayan sahabbansa cikin muhajir, yantadiru an yu'dana lahu fi hijrata ahadun min al-muhajirina, ba wani wanda yayi jinkiri tare da annabi daga cikin muhajirai illa man hubisa, sai wanda aka tsare shi aka hana shi fita, aw futina, ko aka fitine shi, illa Ali bin Abi Talib, sai da na Ali. Sai cewa Abubakar bin Abi Quhafa as-Siddiq radiyallahu anhuma, da kuma Abubakar Siddiq. Wa kana Abubakar radiyallahu anhu kathiran ma yasta'dinu Rasulullahi fil hijrati. Sayyidina Abubakar ya kasance da yawa yakan nemi izinin manzon Allah dangane da cewa ya kamata fa su hijira. Fa yaqulu lahu Rasulullahi, sai manzon Allah yana cewa sai na Abubakar, la ta'jal, kada kai gaggawa, la'alla Allah yaj'alu laka sahiban, ba mamaki Allah zai sa maka abokin da za ku yi tafiya. Fa yatma'u Abubakar radiyallahu an yakunahu, sai na Abubakar shi kuma yana kwaɗayin to Allah ya sa shi ne abokin annabin da za su yi tafiya. Wannan maganar ababin amana ta ilimi da suka zo nan ƙasa suka ce rawahu Tabari fi tarihi, al-Imam Tabari irwaito a tarihinsa mujalladi na 2 shafi na 369, wa awradahu al-Hafiz al-Haisami fi Majma' az-Zawaid a mujalladi na 6 shafi na 22, wa azahu lit-Tabarani wa qala fihi Abdurrahman bin Bashir. Da ya jingina shi zuwa ga Imam Tabarani sai ce a cikin isnadin Akwai Bashir, Abdurrahman bin Bashir, sai ce da afahu Abu Hatim. Kaga tunda da afahu Abu Hatim, isnadi ne da yake dawa da matsala. Kamar yanzu a ce mutanen nan sun ba da labari, har a je kan wancan a ce shi ya faɗi magana. Ana zuwa da aka ce wani ya faɗi magana, amma sai muka duba ta hanyar da magana ya zo, wanda ya ba da labari na farko bai da matsala, na biyu bai da matsala, na uku. To amma watakila kafin a je kan wancan da aka ce ya faɗi magana, mutum biyu uku sai aka samu a ciki watakila ko wanda yake makaryaci ne. Ka san akwai wanda ko a unguwarku da ka zo ka ba da labari ka ce shi ya faɗa, to watsewa za a yi, saboda ya riga ya shahara da ƙarya, kowa ya san makaryaci. Ba ma a tsaya tambayan ya tabbata ko bai tabbata ba. Kuma za ka ga tun a yarinta in an taso akwai wannan saboda ƙarya, ko a abokananku in ya zo ya ba da labari da ka cewa na ne, to watsewa za a yi. To shine sai ya ce khabaru Darun Nadwa, labarin abin da ya faru a Darun Nadwa. Sai ya ce qala Ibnu Ishaq, Ibnu Ishaq ya ce walamma ra'at Quraish anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Qurayshawa suka ga cewa qad sarat lahu shi'atun, annabi yana da masu goyon bayansa, wa ashabun min ghairihim bi ghairi baladihim, da kuma ɗalibai waɗanda ba su ba da wasu garuruwan, wa ra'au khuruj ashabihi min al-muhajirin ilaihim, sai suka ga fitar ɗalibansa da masu hijira zuwa ga wa'ancan gurin. Arafu annahum qad nazalu daran, sun san cewa sun sauka wani gida, wa asabu minhum man'atan, sun san cewa sun samu ƙarfi. Fa hadiru khuruj Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ilaihim. To daga nan tunda suka ga sahabbai na ficewa daga Makka, sun je sun samu wani guri, wasu mutane na tasowa daga wasu gurare ana taruwa a Madina. Daga nan mutanen Makka sai suka tsorata. Wa arafu annahum qad Quraish la taqdi amran illa fiha. Wannan gida ne na Qusay bin Kilab. Quraisha duk sanda za su zartar da wani babban lamari, to can suke zuwa su taru. Yatashawaruna fiha, suna shawara a cikin ta, ma yasna'una fi amri Rasulillahi haina khafu, me za su yi akan lamarin daga cikin mutanenmu. Dan Allah, ɗalibin hadisi, wani malami ya zo ya ce kawai wani wanda ba na tuhumarsa ya bani labari a ilimin hadisi. Kai ka san cewa magana ce da duk lamarin da ya shafi annabi, shi da bai rayu da annabi ba, ba sahabi ba. Da sahabin da ya rayu da manzan Allah ne sai ya ce wani wanda ban tuhumarsa ya bani labari, baka da iskali. Shi yasa duk hadisin da za a kawo shi mubahami, sahabi irwaito hadisi daga ɗan uwansa kawai ce daga wani mutum, malamai ba sa cewa sahabin sai ka faɗa mana wani mutum ne. To duk sahabban manzon Allah an yadda babu sahabin da zai ma ƙarya, ba sa yi. To Ibnu Ishaq a nan gurin mai sira sai ya ce wanda ba na tuhumarsa ya bani labari. To ka'idar malamai a nan gurin shine idan wani ya zo ya ce wanda ban tuhumarsa ya bani labari, abinda malamai suke cewa to faɗa mana kowaye. Ta yi kai ne baka da tuhuma a kansa, amma mu muna da wa? Muna da tuhuma a kansa. Sai ya ce an Abdullahi bin Abi Najihin, ita wannan abin kenan, an Mujahid bin Jabrin, an Abil Hajjaj wa ghairihi mimman la attahimu, daga cikin waɗanda ba na tuhumar su, an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma qala, sai ke cewa lamma ijtama'u lidhalika, yanda Qurayshawa suka taru akan wannan, watta'adu an yadkhulu fi Darun Nadwa, suka yi shiri wajen shiga wannan ɗakin taron, liyatashawaru fiha fi amr Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan su shawara waya za su yi da al'amarin annabi. Gadau fil yawm alladhi ta'adu lahu, wa kana dhalika al-yawm yusamma yawm az-zahma. Sai suka yi wato sammako wannan wurin da suka yi wannan taron ana ce masa yawm az-zahma. Fa ataradahum Iblisu alaihi la'natullahi. Da suka zo ɗakin taron sai shedan shi ma izo i bayyana fi hay'ati shaykhin jalilin alaihi battun, fa waqafa ala babid dari, a cikin sifar wani dattijo mai girma, tattare da shi akwai ainihin wato mayafi mai kauri ya lulluɓa da shi.
Fa waqafa ala babid dar, sai sami abin ladhi ta'attum lahu fa hadara ma'akum liyasma'a ma taquluna. Yace na ji abin da kuke tattaunawa ne, shi yasa na halatto dan in ba da tawo gudunmu. Wa asa alla yuqdimakum minhu ra'ayan wa nushan. Yace kuma ina fatan Allah ya sa abin da zan kawo muku na ra'ayi ba za ku watsi da shi ba, ku karɓa. Qalu, sai suka ce ajal, to tunda wannan abin ne ya kawo ka bin Nawfal wa min bani Abduddari, daga kabila Abduddari akwai Qusay bin Qusay, akwai An-Nadr bin Haris bin Kilda, wa min bani Asad ibn Abdul Uzza Abul Butari bin Hisham wa Zam'at bin Al-Aswad bin Abdul Muttalib wa Hakim bin Hizam wa min bani Makhzum. Wa'annan kabilu ne na Qurayshawa. Daga Banu Makhzum akwai Abu Jahal bin Hisham, wa min bani Saham akwai Nubaihu wa Munabbahu ibn al-Hajjaj, wa min bani Jumahin akwai Umayyah bin Khalaf wa man kana ma'ahum wa ghayruhum mimman la yu'addu min Quraish, da wasu da yawa waɗanda ba za a iya ƙirga su ba daga cikin Quraish. To shedan ya samu an yi wannan taron. Kuma kar ku manta ya bayyana a sura ta me ta tsoho. Sannan kuma daga cikin dama kudura da Allah subhanahu wata'ala ya ba aljanu da gaske ne. Yanzu wannan majalisin da muke, wani na iya zuwa ya zauna a yi karatu da shi, ya tashi a suran mutum, kuma wallahi ba mutum ba ne, aljani ne. Ku fahimci wannan, an gane? Saboda ka kakka ɗauka ko akan titi duk wanda ka gani da shiga ta mutane mutum ne. Wallahi ba duk wanda ka gani ba ne da shiga ta mutane ke mutum. Yau da gobe akwai wanda muka yi magana da shi, ya ce wata rana akwai wanda suka yi karatu da shi a makaranta nan ABU Zaria. Ya ce inda suke zaune gidan sama ne mai hawa biyu. Ya ce kuma daga ran da aka gane, tun daga ranar ba a ƙara ganin shi ba. Ya ce hadari ne ya taso, sai iska ta taso bibbi, sai ta ɗibo littattafan shi sai ta watso ƙasa. Ya ce wallahi daga saman hawa biyu kawai ya miƙo hannunsa ƙasa ya ɗauki littattafan. Ashe akwai wanda shi bai bacci ba, yana wala gidan sama hawa biyu, ka ga mutum kawai littattafai sun faɗo ƙasa, ya zuro hannun shi daga gidan sama hawa biyu ya ɗauka, ya mai da kayan shi ya jejjera. Ashe akwai wanda bai bacci ba, yana kallo, yana ganin haka gari na waya, ya ce to billahi allazi la ilaha illa huwa, ya rantsi da Allah wannan ba mutum ba ne. Me ya faru? Ya ce wallahi jiya ga abin da ya gani. Kuma tun da ya gani ya ba da labari, tun daga ranar ba su ƙara ganin shi ba, sun ci gaba da mu'amala da shi a matsayin ɗalibi. An fahimta yi? To shi sai ce faƙala ba'aduhum libani, sai sashen su ice masashi, inna hadha ar-rajul, wannan mutumin, qad kana min amrihi ma qad ra'aytu. Kuna ganin al'amarin mutumin nan fa ya kai inda ya kai, suna nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa inna wallahi ma na'manuhu alal wusubi alaina, ba za mu iya amince masa ba, saboda akwai yiwuwar fa za su iya kawo mana farmaki, fi man qad taba'ahu, cikin waɗanda suka bi shi, min gairi na waɗanda ba mu ba. Tunda yanzu ya koma wani guri, mutanen shi yanzu suna tasowa daga gurare daban-daban, sun je sun taru a Madina. To gaskiyar magana akwai matsala fa, mu ƙyale su suna wannan taron, to akwai yiwuwar fa in suka gama taruwa mu za su zo su kawo mu hari. Fa ajmi'u fihi ra'ayan. To yanzu abin da ya kamata mu fitar da matsaya ƙwaya ɗaya. Ƙala, sai yake cewa fatashawaru, sai aka shiga shawarwari. Thumma qala qa'ilun minhum, sai wani a cikin su yake cewa ihbisuhu fil hadidi wa aghlaqu alaihi baban. Ai abin da ya kamata ku yi, ku samo sarƙa ta ƙarfe ku ɗaure shi, ku sashi a ɗaki ku kulle shi. Thumma tarabbasu bihi ma asaba ashbahahu min ash-shu'ara'i. Sannan ku jira me zai same shi, irin abin da ya sami kwatankwacin sa na mawaka, tunda ai suna tuhumar annabi, suna cewa mawaki ne ko. Sai aka ce to tunda shi ma mawaƙin ne, to a jira alladhina kanu qablahu, wa'inda suke gabansa, Zuhairan wan Nabiga wa man mada minhum min hadha al-maut hatta yusibahu ma asabahu, da wa'inda suka wuce, wanda suka mutu, har sai abin da ya same su ya same shi.
Faƙalar shekun Najadi, sai shi wannan tsohon da izo wanda shedan ne, sai ce: la wallahi, ni ba na ganin wannan ra'ayin, ma hada lakum bi ra'ayi. Yace: wala wannan ni ba na ganin shine ra'ayin da ya dace. Wallahi la in habastumuhu kama taquluna, in kun kama shi kun daure kamar yadda kuka faɗa, la yukhrijanna amruhu min wara'il babi, al'amarinsa sai ya fita ta bayan ƙofa, alladhi aghlaqtum dunahu ila ashabihi, fala awshaku an yathbitu an yathibu alaykum fayanzi'uhu min aydikum thumma yukathirukum bihi hatta yaglibukum ala amrikum hada, ala amrikum hada. Yace to in kuka ce za ku kulle shi, kar ku manta yana da mutanen da a koyiwar in yana kulle to suna faɗi zuwa fa su kawo farmakin da yana kulle suna iya karɓar shi a hannunku. Sai yake ce musu: ma hada lakum bi ra'ayin, wannan ra'ayin da kai ka kawo kace a kama annaba a daure, to ban yadda da shi ba, bana ganin shine mafita. Da haka yanzu ya da sai ce: fanzuru fi ghairihi, ku dai sake duba wani ra'ayin. Fatashawaru alaihi thumma qala qa'ilun minhum, da suka sake yin shawara sai wani mai magana ya ƙara cewa: nukhrijuhu min baina adhhurina fananfiyahu min biladina, abin da ya kamata mu fitar da shi daga garin nan, mu kore shi. Fa idza ukhrija anna fa wallahi ma nubali aina dhahaba, idan aka kore shi ibar garin nan ba abin da ya dame mu, duk inda ya tafi wannan matsalar sa ce. Wala haisu waqa'a idza gaba anna wa faragna minhu fa aslahana amrana, daga nan in ya riga ya bar garin nan ba mu da matsala, mun riga mun gama da matsalarsa, duk kuma abin da ya lalata to sai mu dawo mu gyara. Faƙalar shekun Najadi, sai shi wannan tsohon wanda aka ce shi ɗan ne sai ya ce: la wallahi ma hadha lakum bi ra'ayi. Yace ni ma wannan ra'ayin da ka kawo na biyu cewa a kore shi a gari ban yadda da shi ba. Alam tarau husna hadisihi wa halawata mantiqihi wa galabatihi ala qulubir rijali bima ya'ti bihi. Yace baka ganin mutumin nan irin kyakkyawan murya da daɗin zance da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, ta yadda in dai ɗan adam zai saurare shi in yana magana sai ya rinjaye a kan shi. Wallahi la in fa'altum zalika ma amintum an yahilla ala hayyin min al-arabi. Yace in kuka ce za ku yi haka, bana tsammanin akwai wata kabila ta Laraba da za ta iya samun aminci. Fa yagliba alaihim bidhalika min qawlihi wa hadithihi, yana iya rinjaye su ta hanyar zancensa, hatta yutabi'uhu alaihi thumma yasiru bihim ilaikum hatta yata'ukum bihi fi biladikum fayakhudhu amrakum min aydikum. Yace daga nan ba dai kun ce a kore shi ba, to yana fada daɗin zancen zai je ci gaba da bayani, kuma jama'a kuma dama zai saurare ta. To in ya saurare ta, to daga nan kuma fa matsala in suka saurare shi za a iya samun matsala. Sai suka ce daga nan thumma yaf'ala bikum ma arada, sannan yi muku abin da sai ce dabbiru fihi ra'ayin ghaira hada, sai ce ku sake wani tunanin ra'ayin wanda ba wannan ba. Qala sai ce fa qala Abu Jahl bin Hisham, sai Abu Jahl bin Hisham alaihi la'natullahi sai ce wallahi inna li fihi la ra'ayin ma arakum waqatum alaihi ba'du. Yace ni na da wani ra'ayin da na ga duk ba wanda ya kawo shi a cikin ku. Qalu suka ce wa ma huwa ya Abul Hakam, me su ra'ayinka ya kai Abul Hakam? Qala sai ce ara an na'khudha min kulli qabilatin, sai ce abin da ya kamata a yi kowace kabila mu ɗauko wakilci, mu ɗauko fatan matashi shabban jalidan nasiban wasiɗan fina, a ɗauko wakilci na matashi wanda yake alwasi shine mai daraja, wanda yake aljali shine matashi wanda yake mai ƙarfi, wanda yana iya haƙuri akan kowane irin bala'i idan ya taso. Summa nu'ti kulla fatan minhum sayfan sariman. Sai ya ce to tun da ƙabilu ne suka taru, yanzu abin da ya kamata a kowace ƙabila a je a ba ta dama ta yi sikirinin, ta zaɓo matashi ƙaƙƙarfa, sannan idan an zo a bashi takobi ka tsauga yawa jini na wuce. Thumma ya'midu ilayhi fayadribuhu biha darbata rajulin wahidin, sannan su ji su jin fara annabi.
Idan sun tashi da wannan takobin su da ki annabi duka na mutum ɗaya, fa yaqtuluhu, sai su kashe shi, fa nastariha minhu, daga nan sai mu huta da annabi. Ta yadda ai idan wata ƙabila ce wani je ya kashe shi, to ƙabilar Banu Hashim ba za su yadda ba. Amma wa'annan ƙabilun da suka taru, ƙabilar Banu Hashim ba za ta iya taruwa ba ta yi faɗa da manzon Allah ga baki ɗayanta. Fa innahum idza fa'alu dhalika tafarraqa damuhu fil qaba'il jami'a. To mun yi haka, to mun raba jinin annabi a cikin ƙabilu gaba ɗaya. Falam yaqdir Banu Abd Manafin ala harbi qawmihim jami'an. Yace kabilar Abd Manaf ba za su iya yakan wa'annan ƙabilun ba duka. Faradu minha bil aqli fa aqalnahu lahum. Tace to daga nan da ya kawo wannan shawara, sai kowa ya ce eh, to gaskiya fa ta yi. Qala yaqulu shaykhun najdi, sai shi shedan ice ce alqawlu ma qala ar-rajul haɗa ar-ra'yu alladhi la ra'aya ghayrahu. Yace magana ita ce maganar da Abu Jahal ya faɗa, ba wata magana sama da wannan. Wa tafarraqa al-qawmu ala dhalika wa hum mujmi'una lahu. To daga nan ne sai mutane suka watse, sun yadda da wannan. To ita ma kanta wannan kissar yanzu da take nan gurin, da shi Ibnu Ishaq ya kawo ta tun daga farko har ƙarshe, cewa taron da aka yi a Darun Nadwa, idan ka koma zai ce rawahu Ibnu Sa'ad fi tabaqatihi a mujalladi na 1, shafi na 228, wa Tabari fi tarihihi mujalladi na 2, shafi na 200 370, wa Abu Na'im fi Dalailin Nubuwa shafi na 63, wal Baihaqi a mujalladi na 2, shafi na 466, min turuqin da'ifa, duka ta hanyoyin da suke masu rauni, ba su inganta ba. Da haka maganan an yi taro a Darun Nadwa da wannan ma'ana cewa hashi ɗan ya zo, dala wannan magana ta shahara a bakin mutane ko bata shahara ba? Magana ce kuma da yake tana da rauni, bata tabbata ba. To shine shi Ibnu Ishaq da ya gama sai i kawo khurujin Nabi sallallahu alaihi wasallama wastikhlafu Aliyan ala firashihi, sai fitar annabi da kuma khalifantar da Sayyidina Ali akan shimfiɗarsa. Shine sai ya ce fa'ata Jibrilu. Ku duba littafi ku gani inda muke karantawa, ba daga nan ba ne. Ice qala Ibnu Ishaq fa'ata Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya zo. To duk maganan nan fa asali kaga daga inda aka ɗauko ta. Da ya zo, mala'ika Jibrilu ya zo, faƙali sai ce la tabid hadhihi lailata, kada kai bacci a wannan daren, ala firashika, akan shimfiɗarka, allati kunta tabitu alaihi, wanda kake yin bacci. Falamma kanat atamatun min al-layli, lokacin da dare i kaman irin ba shi yasa ake kiran isha'i ake ce mata atama, duk da ana kyaman haka. Ijtama'u ala babihi yarsuduna, sai suka taru ƙofar gidan manzon Allah suna jiran shi. Mata yanamu, yaushe manzon Allah zai bacci? Fa yasibuna alaihi, sai su kai wa annabi farmaki. Falamma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama makanahum, lokacin da annabi ya ga matsayin da suka ɗauka, qala li Ali bin Abi Talib, sai ya ce wa Sayyidina Ali: nam ala firashi, kai bacci akan shimfiɗata, wata sajja bi burdi, sannan ka lulluɓa da mayafina. Hadha al-khadrami al-akhdar, wannan kiran wato khadrami wanda yake kore, fanam fihi, kai bacci a ciki, fa innahu lan yakhlusa ilayka shay'un takrahuhu minhu, ba wani abu da zai zo ya taba ka wanda kake kin kyamar ya taba ka. Wa kana Rasulullahi yanamu fi burdihi dalika idan nama, kuma wannan shi yake yin bacci annabi wannan mayafin. Kun ga sai ya ce qala Ibn Ishaq fa haddathani Yazid bin Ziyad an Muhammad bin Kaba al-Kurzi, yadda muka faɗa, yadda yake cikin nan haka yake cikin wannan sira din. Qala, sai ya ce lamma ijtama'u lahu, yayin da suka taru ga manzon Allah, wa fihim Abu Jahal bin Hisham, a cikin su akwai Abu Jahal bin Hisham, ko an gane? Sannan a faƙala wahum ala babihi, sai ya ce alhali suna kan ƙofar, ya ce inna Muhammadan ya zumu annakum, manzan Allah yana faɗa cewa ku nan in ta ba ka jinanil urdi, kaman aljanna ta ainihin wato Urdun, gari ne ainihin wato a Sham. Wa in lam taf'alu, in ku ba ku yi wannan haka ba, kana lakum Kana lahu fikum zabhun, to akwai kuma yanka akan ku. Thumma bu'istum min ba'di mautikum, sannan za a tayar da ku bayan kun mutu. Thumma ju'ilat lakum narun, sannan za a sa muku wuta, tuhraquna biha, wacce za a kona ku da ita. Qala, sai ice wa kharaja alaihim rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya fito. Fa akhadha hafanatan min turabin, sai jinki cikin ƙasa na turbaya, fi yadihi, a hannunsa. Thumma qala, sannan sai ice na'am, ana aqulu zalika anta ahaduhum, ina faɗar wannan cewa kai ɗaya ne daga cikin su. Wa akhadha Allahu ta'ala ala absarihim, hukunce hukunce da hikima. Innaka lamilal mursalin, kai ɗin nan kana cikin manzanni na Allah, ala siratin mustaqim, kuma kana kan tafarki madaidaici. Kun ga nan ya ce ila qaulihi fa agashinahum ko? Saboda Allah ya ce tanzilal azizir rahim. Shi alqur'ani sassaukar aidihim, mun sanya gaban su saddan, wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. To shine sai ya ce hatta faraga rasulullahi min haula ila ayat, lokacin da annabi ya gama wa'annan ay, walam yabqa minhum rajulun, ba wani mutum da irage, illa wa qad wada'a ala ra'sihi turaban, face manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dora turbaya a kansa. Thumma sarafa, sannan annabi ya juya, ila haythu arada, inda suka zo gidan annabi suna jiran dakon su kashe shi. Faqala, sai ce matan tadiruna hahuna, wai me kuke jira a nan? Qalu, suka ce muhammadan, muna jiran annabi Muhammad ne. Qala, sai ce khayyabakum Allah, Allah ya ku wulaƙanta ku. Qad wallahi kharaja alaikum muhammadun sallallahu alaihi, ya ce ai annabi Muhammad ya wuce. Thumma ma taraka minkum rajulan, sannan bai kyala wani mutum ba, illa wa qad wada'a ala ra'sihi turaban, face sai da idakku turba ya dora akan shi ko. Wan talaqa li hajatihi, sannan itafi wajen bukatarsa. Afama tarawna? To yau dai an samu mushkila ku. Bari mu ƙara samu ga yadda lamarin zai. To don haka sai ake cewa sai yake cewa a fawada a kullu rajulin minhum yadahu ala ra'sihi fa idza alaihi turaban, thumma ja'alu yutli'unahu fayabrahu kadhalika hatta asbahu. Basu gushi ba suna kokwantin cewa annabi ne har sai da gari waye. Faqama Ali radiyallahu anhu min al-firash, faqalu wallahi kana sadaqana alladhi kana haddathana. Sai suka ce wallahi ashe mutumin da ya zo ya faɗa mana cewa Muhammad ya wuce da gaske yake yi. Yana da kyau ya zamanto da abin da zaka karanta wa mutane a matsayin amana tawa ta ilimi, to ka tsaya tukunna ka dinga ta haƙiƙin abubuwa kafin ka faɗa. In kuka duba za ku ga shi ma wanda ya kawo ta ya ce siratu bin Hisham ko a ƙasa ko ma'a ar-raudil anif, sai ce a mujalladi na 2 shafi na 200 da shi kansa Ibn Hisham ɗin in aka duba, a yi haƙuri saboda yanayi na lokaci, bari in duba in gani a mujalladi na 7 ɗin nan a cikin Sahihu Ibn Kasir, za mu ga cewa wannan ƙissar da shi Ibn Kasir ya kawo ta a ƙarƙashin nan ɗin da ya kawo ta, in aka gama aka gama aka zo ƙarshe, za ku ga cewa lillazi sama'u alaihi, sai ce isnaduhu da ifin akhrajahu at-Tabari wa fi sanadihi, a cikin sanadin kissan nan da aka kawo wannan, banda wancan mutumin akwai Ibn Isa wa qad an ana wa fi ba'd at-turuq qala haddathani man la atamu wa riwayat Ibn Abi Naji an Mujahid fihi kalamun wa fi sanad al-akhar Muhammad bin Sahib al-Kalbi wa huwa matrukun, sannan wa maula Ummu Hani da'ifun. Duka akwai mutanen da ke cikin isnadin mutane ne da ba su tabbata ba. To hatta wannan wanda shi ya kawo a nan ya ce fa haddasani Yazid bin Ziyad an Muhammad bin Kurzi. Idan ka zo cikin suratu Yasin da shi ya kawo, bari mu gani cikin suratu Yasin da ya kawo, za ku ga nan gashi wannan kissa tana da alaƙa da waccan nan maganan cikin suratu Yasin ɗin.
Gashi ya ce da'ifun mursalun wa fi sanadihi Yazid bin Ziyad wala yutabu ala hadisi wa kaza fa innahu mursalun. Shi wannan Yazid bin Ziyad ɗin nan an Muhammad bin Kurzi da ya kawo, mutum ne da yake in ka gan shi a cikin sanadi ba a mutabara hadisinsa, saboda haka hadisi ne da yake mursal. To shi kuma al-isnadu min ad-din, walau al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a fil islam. Saboda haka wataƙila wani ɗalibin ya saba jin abin, wataƙila zai ji bakon abu, ya ce ta yaya aka yi abin da ya saba ji kuma za a kawo shi a rushe? A dole a rushe, kamar maganan auren manzon Allah ne da Nana Khadija, cewa annabi ya aure ta tana da shekara 40, shi kuma yana da shekara nawa? To wannan maganan ba gaskiya ba ce. Saboda haka abin da ya tabbata cewa Nana Khadija annabi ya aure ta, ita tana da shekara 27 ne, shi yana da shekara 25, shekara 2 ta girme shi da shi. Saboda duk 'ya'yan da annabi ya haifa in ba Ibrahim Mu'azzam ba, babu 'ya'yan da ba Nana Khadija ba ce ta haife su. Wadda ka bincike na lafiya ya tabbatar da cewa ba yadda za a yi mace ta shekara 40 sannan kuma ta zo ta haifi 'ya'yan dawa Nana Khadija ta haifa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai yiwa gaskiya. Amma ai kaga an saba ji a ce an aure ta da shekara nawa? Da shekara 40. Ba gaskiya ba ne. Allah ya sa mu dace. A yi haƙuri, yau gaba ɗaya ta cinye lokacin karatun gabaki ɗaya. Na san wannan karatun wani abin ƴan uwanmu ɗalibai shi zai ma amfani. Hikiman kawo wannan, musamman lokacin da ya zamanto kai ma'abucin munaƙasha ne da da suke marasa gaskiya wanda suke sosai sun rusa addini. Ta farko tukunna abin da za su kawo maka tukunna su san matsayinsa ta fuskar isnadi kafin a ce sun kawo. Muna da saƙon da ya kamata a ce mun saki, amma ba za mu saki saƙon ba, za mu bari sai gobe, a sai sati mai zuwa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.